خطوات الشيطان فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر ولولا فضل الله عليكم ورحمته ما زكى منكم من أحد أبدا ولكن الله يزكي من
Game da muhimmancin hajji ya kawo ayoyi na Alƙur'ani, har inda muke jin cewa hajji ɗaya daga cikin shika-shikan musulunci ne guda biyar, wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya yi umarni lalle ga muminai, ga musulmi, lalle su yi gaugawa. Amma ga wa? Allah ya ce liman istata'a ilayhi sabila, ga wanda yake da iko. Nan Imam ya jawo hankalin mu cewa nan iko, saboda hajji ibada ce wadda ta haɗa abu biyu: ibada ce ta jiki, ibada ce ta kuɗi. Dole sai ka haɗa waɗannan abubuwa: kana da kuɗi, sannan kuma a lafiyance kana da lafiya wadda za ta iya kai ka har zuwa hajji. In jirgi ne, kana iya zama jirgi daga Najeriya har Saudiya, kana da lafiyar da za ka iya zama a nan. In raƙumi ne, in doki ne, in jirgin ruwa, kana da isassun lafiya. Haka ma lafiya hanya, zama akwai lafiya hanya, babu 'yan fashi, babu ɓarayi, ruwa ba za su halaka ka ba, abin nan, dabbobi, namun daji ba za su cinye ka ba. Wani shi ake ce ma lafiya hanya. Don haka, bayan haka kuma, ko da kana da kuɗi, Imam ya jawo hankalin mu akan wani abu: lalle masu kuɗin mu su kula. Lallai akwai wani lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya farlanta muku hajji, Annabi yana tsaka bayani, sai wani sahabi ana ce mai Aqra bin al-Habis sai ce, "Ya Rasulullah," daga hannu ya ce, "Ya Rasulullah, a kowace shekara?" Sai Annabi ya shiru, ya ce, "Da na ce a kowace shekara, wallahi da ta waje kuma ba ku iya, sai dai ku tsaya inda na aji." Don haka sai ya nuna cewa ba hajji ake so kullum ba, gaba ɗai ya jama'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam a duk rayuwar shi fa, a duk rayuwar Annabi, ya fi ka son Allah, ya fi ka imani, shi ne aka aiko da wannan addini. Annabi so ɗaya ya hajji gaba ɗaya, Annabi sallallahu alaihi wasallam so huɗu ya yi umra. Amma sai kaga mutane a makwabtansu, ƴan uwansu ma, immediate ƴan uwansu suna cikin wahala, ba su taimaka musu ba. A nan wannan ƙasar wani malami ya ce da kuɗin da ake zuwa umra da su a duk shekara za a tara su, da kowane local government ya samu firamare ta ji da faɗi wanda duk ƴaƴan musulmi za su yi karatu. Amma duka an kwashe abin nan an tafi saboda wasu abubuwa daban. Jama'a, ba mu ce kada kowa ya zo haji ba, amma ka duba, ba dole sai ka je haji ko ina ba. In kana da kuɗin zuwa hajji, to in ka zo ya kamata ka tsallake wata shekara sai ka taimaka ma wani, ka ba wani jari ya ja jari. Wannan iya ja jari, an rage talauci. Amma ka idan ka je, wannan abin ga kanka ne ibada kawai. Ga musulunci kuma ana son ibada wadda za ta amfane ka, ta amfani mutane. Don shi ne a kafara ma malamai suka ce idan za ka yi kafara, da ka yi azumi wajen azumin kafara, an fi son ka ciyar, saboda in ka ciyar ka samu kuɗi kuma mutane sun amfana. Don haka jama'a, don Allah mu yi ƙoƙarin mu duba wannan abubuwa. Haka har wa yau cikin huɗuba Imam ya jawo hankalinmu akan muhimmancin na hajji wanda suna da yawa. Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗe su a cikin Alƙur'ani: "Walaysa alaikum junahun," Allah ce babu laifi, "an tabtagu fadlan min rabbikum wa idza afadtum min arfatin fadhkurullaha kama allamakumullah." Allah ya ce babu laifi ku nemi wani amfani bayan kun je haji. Ka ɗauki haja ka daga nan Najeriya ka je Saudiya ka sayar. In ka je Saudiya ka ga wani abin amfani bayan ka gama haji, ka sayo, in ka dawo Najeriya ka sayar. Wannan akwai amfani na ga lada, ga gafara, wanda Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa hajji na ƙwarai wanda aka yi shi babu riya domin tsoron Allah baya da sakamako sai aljanna. Bal ma Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya hajji na ƙwarai kai zai dawo a gidan shi kamar yadda mahaifiyar shi ta haife shi, baya da zunubin komai. Har wa yau Imam ya faɗa mana wani amfani na wannan hajji, na cewa ashe hajji yawo ne ma ta ibada kuma da buɗe ido, ka gano irin ni'imar da Allah ya yi, liyashhadu manafi'a lahum, ku ga cewa 'yan mutane ba ku kaɗai ba ne. Kai musulmi ɗan Najeriya ka haɗu da ɗan Ingila, ka haɗu da ɗan Amerika, ka haɗu da ɗan Burkina Faso, ko ina ka ga 'yan uwa, ku yi zumunci, ka gano cewa wannan addinin Allah, ka yi farin ciki irin yadda Allah Maɗaukakin Sarki yake farin ciki, yake wa mala'iku alfahari na cewa ku diba bayina, na sa musu sha'awa ta ɗan adam, na sa musu sha'awa ta kuɗi, amma duk sun bar wannan sha'awoyin domin sun zo sun karɓa kirana. Ya ku mala'iku, waɗannan bayin nawa, ku shaida cewa na gafarta musu. Don haka kai ma sai kai farin ciki. Don haka jama'a, hajji ba ƙaramin ibada ba ce. Mu yi ƙoƙari ga shekara so ɗaya, ga rayuwarka so ɗaya, idan ka yi hajji ɗaya, shikenan ka gama, duk saura sunna ce. Ga umra, Ga rayuwarka so ɗaya kake yi, duk saura sunna ne, ba a wajabta maka ba, amma yana da kyau ka je domin ka yi abin nan, ka samu gafarar zunubai. Fatan Allah saka ma liman da alkhairi, abin da ya faɗa daidai Allah ba mu lada shi, kuskure Allah shi cikin zukata ya gafarta mana. Bayan haka kai haƙuri minti 2. Imam ya ja hankalin game da taimaka masallaci. Wa annal masajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada. Wannan ɗakin Allah ne, ɗaki ne na kowa. Duk musulmi yana da stake, yana da ‘yanci, yana da dama a wannan masallaci. Wannan masallaci ba na FOMWAN ba ne, wannan masallaci na Allah ne. Don haka kada ka jira cewa sai FOMWAN ta taimaka. Jama'a, akwai project da dama da gyare-gyare. Ku duba wannan, kusan sati ɗaya mun yi zaton mu za mu iya gyara lokacin da aka zo, amma muka kasa lokacin da aka zo wannan kusan abin nan fa tun lokacin da aka yi ruwa da iska ya zo ya ɓata, ba mu samu yin gyara ba. Don haka in ma baka iya, yana mai gidanka, yana yiwa abokinka, yana yiwa ƙaninka, yana iya ɗaukar wani aiki na masallaci, ka kira shi ga aikin Allah, ga irin aikin da ake yi, a samu lada, a samu samun biyan bukatoci na nan duniya da gobe kiyama. Don haka jama'a, in kana da abin nan, ka zo ofis ɗin imam mu haɗa maka ayyuka da masallaci ke buƙata, gyare-gyare da ma project, capital project, domin a taimaka ma addinin Allah. Fatan Allah ya ba mu ikon taimakawa, Allah ya taimake mu, duka matan mu kira su su zo domin su ma su amfana. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wassalamu alaikum.
والله بكل شيء عليم.